Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin na musamman da ke magana game da al'amura da suka shafi al'ummar jihar Nasarawa. Shirin na yau na yankin rayawa ta Loko da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa, inda za mu taɓo batun ambaliya da ake fargaban samu a yankuna ko ƙauyukan da ke bakin rafi, ko in ce bakin ruwa, ko kuma in ce bakin kwata. Inda shirin na yau ya karɓi bakoncin Honorable Shaibu Umar, mai sa ido kan al'amuran yankin rayawa ta Loko, inda muka tattauna da shi game da abubuwa da dama da suka shafi yankin rayawa ta Loko, musamman game da batun na ambaliya. Kuma ga yanda zantawar tamu ta kasance.
To, kuna tare ne da Honorable Shaibu Umar, overseer na Loko Development Area Council na nan jihar Nasarawa, jihar Nasarawa.
Mu fara magana game da batun ku shugabannin al'umma da ke zaune a yankin rafuka.
Na'am.
Wato kamar a yankin Nasarawa ta Yamma da ke da ƙananan hukumomi biyar: Nasarawa, Toto, Kokona, Karu da kuma Keffi.
Na'am. Na'am.
Akwai yankin raya ƙasa na Umaisha da kuma na Loko.
Na'am.
Sannan kuna bakin rafuka.
Na'am.
Yaya batun hasashe ko irin bayanan da kuke ba al'umma game da watakila fargaban samun ambaliya a yankunan?
Eh, lallai, a haƙiƙanin gaskiya ita gwamnatin tarayya ta samu zama da su gwamnonin jihohi gaba ɗaya wanda suka yi meeting a fadan shugaban ƙasa. Bayan wannan meeting ɗin, shi mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya zo ya tara mu, ya yi mana bayani cewa lallai wanda suke bakin ruwa su yi gargaɗi ƙwarai da gaske, saboda za a iya samun ambaliyan ruwa, harsashai suna nuna haka. Kuma shi mai girma gwamna bai yi ƙasa a nan ba, ya sake yin kwamiti wanda shi mataimakin gwamna, Dr. Emmanuel Agwadu Akabe, yake shugabanta, wanda extension ɗin wannan kwamiti ɗin a ita ƙaramar hukumar Nasarawa mun zauna ƙarƙashin shi shugaban hukuma, shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Alhaji Muhammadu Sani Oto, da shi mai martaba sarkin Nasarawa, wanda a fadan mai martaba muka yi wannan zaman a ƙarƙashin jagorancin shi mai martaba sarki. Muka tattauna da stakeholders namu yanda za a yi a ainihin magance wayannan abubuwan. To, magani bai da wani magani sai dai rigakafi. Rigakafin kawai ita ce shine a sanar da mutane 'yan uwanmu da suke bakin ruwa a zama at alert kowane lokaci, ana kulawa kuma a rarrage kaya. Lallai gwamnatin jiha ta gaya mana mu sa a rage kayayyaki, kuma mun sa an rage kayayyaki, kuma mutanenmu a shirye suke da duk lokacin da ruwan zai zo mu tabbatar da matakinmu na gwamnati a nan grassroots ba a yi ɓarna haka da yawa ba, musamman ma rayukan al'umma.
Haka. Sau da yawa bisa ga al'ada, ganin cewa wannan ambaliya abu ne na da bature ke ce natural, wato abu ne daga Allah, sai dai irin matakan da ake ɗaukawa kafin zuwan su. A shekaru da dama idan an daɗe ba a samu ruwan sama ba a watan Yuli, watan Yuni, watan Agusta ko watan Satumba, ana fargaban cewa idan ruwan ya zo zai zo da yawa, wanda hakan yakan iya haddasa ambaliya. A yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, a yankin rayawa ta Loko, bayanan da muka samu muka tattaro ya nuna cewa kuna da ƙauyuka da dama da ke bakin ruwa, waɗanda bisa ga bayanan akwai kamar su Ofudu Aile, akwai kamar su Bagaji da Ingila da Bagana da sauran su Abeka. Waɗannan ƙauyukan ƙauyuka ne da ke da alaƙa da bakin ruwa.
Na'am.
Sau da yawa ɗan adam idan aka ce mishi ga gyara kayanka ba sauke mu raba ba, amma su wasu na ganin kamar ana takura musu. Al'umma wannan ƙauyukan me suke cewa lokacin da ku kuke cewa musu su ɗan yi ƙoƙari su ɗan tattara kayayyakin su don fargaban irin wannan abin da ake fargaba?
Well, a haƙiƙanin gaskiya yana da mawuyaci ne ka mutumin da yake manomi a bakin ruwa ko masunci wanda yake kama kifi kenan ka ce ya bar bakin ruwa. Ba abu ne mawuyaci gaskiya, ba zai yiwu su bar bakin ruwa ba. Kuma duk irin huɗuba da za ka yi ba za su bar bakin ruwa ba. Shi dai kawai mu da Allah ya halicce mu a nan bakin ruwa shine abin da muke yi shine, musamman mu a matakin gwamnati, wayar da kan al'umma muke a rage kaya a koma da shi, domin za ka samu mutumin da ke bakin ruwa gadan-gadan sai damuna ya zo ya ce zai kama gini.
Gadan-gadan zai so ƙaddarori ya zuba a ɗaki da sauransu da kuma yara ƙanana haka da sauransu. To duk mutumin da yake da kayan amfani wanda za a iya ɗaukan abun a haura da shi ko a kai shi wani guri, to muna ba da, mukan sanar kuma mukan making awareness cewa asara ba ta da daɗi duk ƙanƙantanta. To kuma a cikin yardan Allah suna jin wannan huɗuban, kowa yakan kwashe kayan shi, domin yanzu ka tafi garuruka suke bakin ruwa, duk wani abun da ruwa zai iya lalata shi da za a iya ɗaukan shi, an riga an ɗauke shi, baya bakin ruwa. Sai dai abin da ya kasance kamar gona, musamman gonan shinkafa, shi ba inda za ka kai shi, nan ne yake. Don ko kamar ƙauyen Iga, kamar yadda ka faɗa kwanakin baya, ruwan farko da aka yi tsakanin July kafin August, an samu flooding a gurin wanda shinkafan gaba ɗaya ba su ba labarinsu, ruwa ya tafi da su. A nan Iga sama nan. To kaga har yanzu shinkafan suna nan kuma ana nan ana shukawa. Yanzu su manoma da suke bakin ruwa har yanzu suna ɗarɗar. Ɗarɗar ɗin da suke yi shine ruwa zai iya zuwa ya kwashe shinkafan. Kuma kamar yadda ka faɗa, ga shi ruwan sama ana samun shi haka yana yankewa. To masana sun nuna cewa ruwan zai iya kaiwa har watan 11 ana yi. In kuma ya kai watan 11, to tabbas za a yi wannan flooding ɗin, musamman mu da muke bakin ruwa, ba tare da wani ya yi wani harsashe ba, mu kanmu za mu iya ba da wannan. Well, kamar yadda ka yi magana, shi kaga member, shi member ne, yana aiki ne as legislator da with Nasarawa State House of Assembly. Kaga shi ba executive ba ne. To kaga shi responsibility na shi ne idan akwai flood ko akwai damuwa a nan local development area, tunda is part of mazaɓan shi, shine ya zo ya duba ya gani kuma ya kai majalisa ko ya kai gaban gwamna ko ya kai ministry ko agency da ya kamata. To wannan flooding da aka yi, lallai haƙiƙanin gaskiya shi honorable member mun yi waya da shi, ya kira ni a waya ya jajanta mun, sannan ya kira sarakunan ƙauyukan ya jajanta musu. Baya ga haka nan, magana nake da kai, ya zo loko wancan satin, ya zo ofis ɗina, mun yi meeting na security meeting a fada mai martaba sarki da 'yan uwanmu makiyaya da sauran manoma. To a cikin bayanan da ya taɓo wayannan maganganu ƙwarai da gaske, sannan ya ƙara jaddada mana cewa a matsayin shi na wakilinmu yana dukkan mai yiwuwa a gurin mai girma gwamna da dukkan matakai da ya kamata a samo ma mutane abubuwa na ci gaba, yana nan yana yi kuma ba zai ƙasa a gwiwa ba. To kasancewan shi yanzun nan ya zo yana first termer kenan, kuma a first termer ɗin nan yana just one year ne. So kaga a matsayinmu na 'yan siyasa is very too small. Mutumin da yake shekara ɗaya ka ce ka yi ƙididdigan kana son ya bayyana maka wayansu abubuwa da yawa da ya yi, amma kuma kamar yadda masu iya magana suke cewa, ko da kwana ɗaya ne ya yi, gaskiya ba za a rasa abin faɗa wanda ya yi a gurin ba. Lallai akwai abubuwa da za a iya cewa ya yi, amma lokaci ba zai iya ba ni dama in bayyana in ce maka abu kaza da abu kaza ba ne. Kuma lallai muna iya samun shi kai tsaye duk lokacin da muka neme shi. So wannan shine kaɗan daga cikin shi abubuwa da ya shafi member ko yunƙurin da yake yi akan mazaɓan shi ta gefen Na'am.
A nan mun san al'adu, idan ruwa ta haka akan iya yi ambaliya. Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Su manoma me suke cewa ganin cewa ana kwashe kaya da aka kai, kamar yadda kai magana?
Na'am.
Manoma me suke cewa?
To, yes, abinda manoma suke cewa shine wannan harka na noma, musamman shinkafa da kuma masara na gungu. To za ka samu yanda noma yake da albarka yanzu, yake da fa'ida, bayan da za ka yi kawai ka tashi ka je garin wani ka yi noma. So inda kake garin iyaye da kakanni, nan ne za ka yi noma. So ko ruwa zai kwashe ko ruwa ba zai kwashe ba, za su yi noma. Kuma ko yau za su shuka, ruwa ya tafi da shi, za su shuka. Domin idan ba su shuka ba, hankalinsu ma ba zai kwanta ba. Amma dai muna nan muna ta addu'a, in ibtila'in zai zo Allah ya kawo mana shi da sauƙi. Amma lallai kam manoma sun jajirce kuma sun yi shuki, kuma shukin su na nan. Ko yanzu haka muka je daga nan ofis ɗina muka gangara bakin ruwa, zan nuna maka jadawali da abubuwa na shinkafa da aka sassa a bakin ruwa. Yes.
Sau da yawa idan ake batun al'umma masu makusanta, akwai harkar noma da kuma kiwo.
Na'am.
Ko.
Kuma su makiyaya sun fi son su kasance a bakin ruwa, saboda sau da yawa ciyawa da ke bakin ruwa yana kasancewa kore, baya saurin bushewa. Yaya saɓani ko kuma ƙalubalen da kake samu tsakanin makiyaya da manoma da suke bakin ruwa, waɗanda kuke kira gungu, mu kuma muna kiran shi tsibiri? Ya wannan batun?
To, gaskiya maganan makiyaya da manoma abu ne wanda Allah ya riga ya yi su guri ɗaya, kuma sana'ansu yana da kamanceceniya da juna. To gaskiya sai dai mu yi ta haƙuri da juna. Sannan ana samun ciwon kai ƙwarai da gaske ta gefen su makiyaya, wanda kaman a nan wannan shekara ainihin abubuwa da makiyaya suke wurin ɗaukan doka da oda a hannunsu, abin ya faskara. Amma mun yi ƙoƙari mun kira meeting don mu wayar musu da kai da kuma su gane cewa dukkanmu al'umma ɗaya ne, mutanen ƙasar nan, kuma responsibility na gina ƙasar nan yana kanmu ne duka. So manomi yana da buƙatar makiyayi, makiyayi yana da buƙatar manomi. So dukkansu 'yan uwan juna ne. So lallai gwamnati na dukkan mai yiwuwa ta ga ta shiga tsakiya, ta sasanta su kada su tsani junansu kuma su so junansu. Wannan shine abubuwan da muke a tsakaninsu.
A zamani an ci gaba. Kana ta kiraye-kiraye game da harkokin zaman lafiya ko harkokin a tattara kaya, ana fargabar samun ambaliya. A can zamanin da akwai abin da ake kira a turance town crier, wato irin ana ganga ko wani ganga na musamman, idan an ji wannan gangan ko ƙararrawan ko sarewa ko wani abu makamancin haka, ga abin da zai faru. A wannan zamanin akwai hanyoyin sanarwa da dama, akwai rediyo, TV, a hanyoyin kafofin sada zumunta da masallatai da coci-coci. Kai a matsayinka na overseer na wannan yanki, waɗanne hanyoyi ne kake bi wajen gargaɗi ko sanar da al'umma abin da kai kake son ka sanar da su?
Na'am, ni hanyar da nake bi yana da kamanceceniya da meeting da nake na security meeting. Kuma yawanci na fi amfani da security meeting in sanar da irin wannan gargaɗin. Shine mu nan al'adarmu, kowace gari ko kowace ƙauye tana da shugabanci, tana da sarki, tana da gago. So muna da irin wannan sanarwar, mukan gayyato sarakunan ƙauyuka da gago-gago, da masu unguwanni kenan. Gaba ɗaya su zo nan mu haɗu a chamber mu nan, da kuma paramount ruler da muke da su nan, da shi mai martaba Sarkin Loko a matsayin shi na shugaba, da kuma Ochia Gatu. So mukan gayyato da jami'an tsaro, sai mu zauna, sai mu ba da sanarwa. To in ka ba da wannan sanarwan, in Allah ya yarda zai shiga kowane ɗaki wannan sanarwar, insha Allah.
Kusa da ƙarshe game da wannan shiri. Yanzu muna kimanin farkon watan Satumba, wato watan 9 kenan. Wato kuma watan September a turance. Wanda ana tsammanin shugabannin ƙananan hukumomi a farkon watan 10 za su sauka daga karagar mulki. Sai dai inda yiwuwan a ɗora, a ɗora. Inda yiwuwan a sa wani, a sa, babu batun zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi kuma a farkon watan 10 zuwa 6 ga watan 10 da sauransu. A matsayinka na mutumin da ya kasance a wannan kujerar na kusan shekaru 3 ko?
Na'am.
Me da me wanda za ka iya tinƙaho ka ce kai ka kafa tarihi, ganin cewa wannan tenure ya kusa kawo ƙarshe, me za ka ce wanda kai overseer ka kafa tarihi a nan yankin ta Loko?
To, alal haƙiƙa mu muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da shi mai girma gwamna da ya bani wannan appointment ɗin aiki a madadin shi. Abin da na yi a shekaru 3n nan, na ce zan lissafa su ma, time ba zai bar ni in lissafa ba. Amma a taƙaice shi ne wannan sakatariya da ka shigo, ina ga aƙalla zai kai kusan a wannan guri girman shi zai iya kaiwa kusan hekta 25 zuwa 30 girman shi. To duka ni ne na fencing ɗinsu a lokacina. Da yana buɗe ne kawai, na fencing ɗin shi kuma na block 9 inches gaba ɗaya na fencing ɗin shi. Kuma a nan muna da youth center wanda wannan kamfani suka gina. To ni ne na zo na ƙara finishing ɗin shi kuma na sa wutar lantarki a ciki. Sannan baya ga haka nan, a lokacin da mai girma gwamna ya zo nan campaign na yaƙin neman zaɓen shi, mun kai shi babban asibitinmu na nan PHC 1, ya yi flagging off na ciwon rigakafi na ciwon hanta, hepatitis vaccine. Za a yi maka gwaji kuma za a yi maka rigakafin shi. Wannan rigakafin na kashe miliyoyin kuɗi, wannan ni ne na initiating, ba ma Collaboration ba ne na gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya. A development area ne ta je ta nemo kuɗin, kuma ta tafi FMC ta yi amfani da consultants, aka so mana wannan magunguna na vaccine. Muka rubuta ma State Ministry of Health, suka ascertaining, suka yarda da magani. Sannan kwamishina na kiwon lafiya na wannan lokacin, Pharmacy Ahmed Baba Yahaya, ya zo nan, ɗan Toto ya zo nan ya duba vaccine ɗin, ya duba asibitin, sannan ya reporting ma gwamna. Mai girma gwamna da shi da mataimakin shi suka zo nan suka yi flag off. Kuma a maganan nan da nake gaya maka, mun ma mutane sama da 5,000 vaccine a nan kyauta, har da ni kaina ma an mun wannan vaccine ɗin da sauran al'umma baki ɗaya. Baya ga haka nan, dole ne kyan ɗa an ce gaji uban shi. To ni maganan issue na security, tun da kashi 199 na al'ummarmu na nan garin ko nan ƙasan manoma ne. To dole ne mu dinga shiga daji muna bin Fulani makiyaya riga, muna wayar musu da kai cewa wannan ƙasa tamu ce gaba ɗaya, kuma tare za mu gina don kuma a samu a zauna lafiya tare da juna. To kaga a gefen security kenan ba ma yin ƙasa a gwiwa. Kuma akwai manya-manyan kwalbatoci haka, wato drainage kenan, wanda na giggina su a nan cikin gari da sauransu. Sannan akwai mene ne, akwai wani parameter ne ko me ake ce mai da su ɓangaren kiwon lafiya. Wato wani na'ura ne wanda ake gwada masu ciwon siga da shi. Ka gane mutum yana da ciwon siga in za ka yi mishi test, za ka mishi gwaji. Da kuma na'ura da ake gwada mutumin da yake da ciwon hawan jini, yawwa, hepatitis da kuma hypertension, high blood pressure da sauransu, yawwa. To wayannan mashinan duk ko na'uran duk sai da na tafi na muka samu consultant FMC suka describe muna, muka sassaya muka raba a PHC PHC da muke da su a nan ƙasar Loko baki ɗaya. Kamar yadda na gaya maka, in dai zan zayyana abubuwa da muka yi, lokaci ba zai ba mu dama mu wannan ba, mu ainihin yi bayani gaba ɗaya ba, amma wannan a taƙaice shine abubuwa. Amma in ka bani dama daga nan zuwa yamma haka zan yi ta karanto maka. In ma za a bani daman kowane wata ka ce me na yi, zan iya gaya maka me al'umma suka amfana da shi, insha Allah.
Wannan shiri ne na Ambaliya Kacokan. Me sarkin ka ce kuna da sarakuna manya guda biyu.
Na'am.
Akwai first class, wato mai daraja ta ɗaya, kuma akwai mai daraja Sannan da sauran hakimai da sauransu.
ta biyu. Na'am.
Me sarakunan ke cewa? Su ma suna goyon bayan ka wajen yin kira ga al'umma game da fakin kaya da sauransu?
Eh, to ai su nan ni wakili ne na gwamnati ko wakilin gwamna, so kuma su sarakuna iyayen ƙasa, duk lokacin da za ka zo da wani abun da ya shafi gwamnati, musamman shi mai martaba sarki wanda muke tare da shi a nan kullum, to baya yin ƙasa a gwiwa, don shi mutum ne wanda bai da nauyin ƙafa kuma bai da shayin abu haka. To duk lokacin da za mu yi wannan sanarwar, ba ni kaɗai ne nake zama ba. Mukan haɗu ne gaba ɗaya da su da jami'an tsaro da ni, sai mu yi wannan sanarwar a table, a round table haka mu zazzauna. Kuma yawanci duk abin da su za su yi, sukan ce ma ni na ɗauke musu waƴansu abubuwan. Duk yanda ya kamata su shiga saboda girman shekaru, to wani abun ni nakan tafi kawai a matsayina na ɗansu kawai in je in aiwatar. Kuma in sun zo sun gani, su yi na'am, su yi addu'a a kai.
A ƙarshe, saboda lokaci, muna da kimanin daƙiƙu 35 suka rage mana. 5 seconds.
Na'am.
Wani kira za ka yi ga gwamnatin jihar Nasarawa, kuma wani kalmomin godiya za ka yi ga gwamnatin jihar Nasarawa da ke ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abdullahi Sule game da wasu ci gaban da ya kawo a nan yankin raya ta Loko daga farkon zuwanka wannan kujera zuwa wannan lokaci?
Eh, gaskiya muna mishi godiya mara adadi, don kwanaki ma mun je mishi godiya da ƙarƙashin shugabancin mai martaba sarki na wannan hanyar kwalta da ya bayar, wanda ina ga tun da aka kafa duniya babu wani ɗan adam da ya taimaka ma Loko irin Injiniya Abdullahi Sule. Saboda haka shi inda Allah ya yarda a bauta ma mutum, da mu garin nan za mu iya bauta mishi saboda tausayi da kirki da imani da yake da shi.
To, muna mishi addu'a Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya sanya ma zuriyan shi albarka da bayan bayan shi baki ɗaya. Kuma ƙoƙari da yake a jihar nan, Allah kada ya gajiyar da shi, Allah ya ci gaba da agaza mishi, ya taimaka mishi don kawo ci gaba a nan jiha baki ɗaya. Thank you.
Wani ba a ina muke ne yanzu?
Yanzu muna nan bakin rafi ne na Loko wanda muke kiran shi Kwatan Kamfani da Hausa nan, ko kuma kwatance irin na Loko. Muna nan Kwatan Kamfani a yanzu haka.
Gashi ka tsaya a wajen wani na'ura, a ina me sunan wannan na'ura?
To, wannan na'ura a sunanta a Hausance, ko a inda aka yi mana bayani hukumomin da suka kafa ta, shine na'ura ne wanda yake ainihin tantance ambaliyan ruwa, wanda idan za a samu ambaliyan ruwa, ita state government ko gwamnatin tarayya za ta yi samun signal cewa lallai ruwan nan zai ambaliya rana kaza, kuma sai ta sanar da al'umman nan garin, sai wanda suke bakin ruwa sai su rage kayayyakinsu a nan. Yes.
Ga shi dai muna bakin ruwa, wani kira kake da ga mutane bakin ruwa takaice?
To, a kira da nake da shi shine, a mu nan a bakin ruwa aka haife mu. So duk lokacin da ruwa zai zo muna samun masaniya saboda ƙurewa da muka yi akan harkar ruwan. Kuma yanzu haka, kamar yadda aka muka bayani a baya, za mu iya gaya maka ruwan nan zai zo ko ba zai zo ba. Wannan ilimi ne wanda Allah ya ba ɗan adam. Ba wai muna duba ba ne, amma za mu iya gaya maka. Amma lallai harsashe yana nuna cewa duk lokacin da ruwan sama ya yanke a tsakiyar damuna, to ana samun ambaliya. Saboda ruwan masana sun ce zai kai watan 11, kuma in ya kai watan 11, duk yanda ka ga ruwan nan, idan za a yi kwana 5 ana ruwan sama, to duk nan inda muka tsaya zai iya zama ruwa gaba ɗaya, zai ambaliya. So da wannan ne muke gane harsashen. Kuma wannan na'ura da aka kafa, an kafa shi ne a ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule da ke jihar Nasarawa, wanda ina da wata 3 a ofis aka kawo wannan na'ura, aka zo aka kafa, muka yi launching a nan a ƙarƙashin jagorancin ministan muhalli, wato Ministry of Environment kenan, kuma intervention ne na World Bank. Kuma tun da aka kawo abun aka sa a nan, lallai abun ya play significant role. Mu muna da shi, Umaisha ma tana da shi, kuma wannan abun ya taimaka ƙwarai da gaske. Kuma muna ƙara jaddada godiya ga gwamnatin jiha na ƙoƙari da suke yi da kuma kulawa da Loko, musamman shi mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule. Yana da kishin garin nan, yana da ƙaunan garin nan. Kuma mun gaya maka a baya, inda Allah ya yarda a yi bautan mutum, to da mu garin nan za mu yi bautan AA Sule saboda ƙawazuci da kishi da yake da shi na garin nan.
Ruwan Loko ruwa ne mai ɗimbin tarihi.
Na'am. Na'am.
Ga shi ne kamar yadda kake gani, babban ruwa ne.
Na'am.
Ka ce a nan aka haife ka.
Na'am.
Wannan ruwan kamar daga ina zuwa ina yake?
Eto, wannan ruwa na farko dai ya taso da inda babu wani wanda ya san inda ya taso. Amma link da yake da shi a tarihi shine wannan ruwa ya taso ne daga hannun Numan. Numan kuma yana Adamawa State ne. So daga Numan zuwa ainihin Kamaru. Da kuma lokacin Abacha akwai jirgin ruwa da yake tasowa daga Lagos zai kawo auduga da taki. To in ya tashi daga Lagos yana da tasha guda uku ne. Tashan shi na farko Onitsha. In ya tashi daga Onitsha ba zai tsaya a ko ina ba sai Loko. Daga Loko kuma zai tsaya a Numan. Numan ɗin nan Adamawa kenan. To daga Numan ne za a canja tutan Najeriya sai a sa tutan Kamaru. Don za su shiga Kamaru kenan. So Numan ɗin nan yana wato bakin iyaka na ruwan tsakanin River Benue da kuma River Kamaru. Wannan mun yi iyaka ne daga Numan, Numan kuma yana Adamawa ne. So in ka cire Kamaru, so wannan ruwa yana tasowa ne daga hannun ruwan Kamaru zuwa Numan, sai gangaro zuwa nan Benue, shi yasa ake cewa River Benue. To idan ka gangara zuwa River Benue, shi wannan ruwa na River Benue yana da iyaka ne a nan kogi Lokoja. To idan ka tafi Lokoja, a launin ruwan yakan canja tsakanin River Benue da nan River Niger. So daga nan ƙasan Lokoja shine kuma za ka shiga River Niger har zuwa Bayelsa. So in kai ƙasan Bayelsa kuma zai kai ka cikin teku. So haka ruwan yake.
Wannan ruwan ya haɗu da kowane manyan
Ya haɗu da duk wani ruwa da ka sani a duniya, wannan ruwan ya haɗu da shi. Because mukan ɗaukan kaya a nan, mu ɗauke doya.
Mu kai har cikin garin Bayelsa, Yenagoa, headquarter na Bayelsa. Muka muna a cikin wannan ruwan muna yin kasuwanci na doya, muna yin kasuwanci na mai da su tsakanin nan garin da Bayelsa da kuma Lokoja, tsakanin nan garin da Kamaru da Numan da kuma Benue, Makurdi kenan. Duka muna hulɗa da su na ruwa na cinikayya.
Wasu na cewa Ruwa na kafewa, zurfin ruwan na raguwa da sauransu. Me gaskiya wannan batun?
Eto, a tun da dai aka kafa duniya wannan ruwa bai taɓa kafewa ba gaba ɗaya. Sai dai volume na ƙarfin ruwan da rani, tun daga watan 2 ruwan zai fara drying har zuwa watan 5 zuwa watan 6. Yana drying ne amma baya kafewa. Volume ɗin shi ne yake raguwa. Amma kuma daga bayan watan 6, lokacin an fara ruwa, zai fara evaporating, zai fara haurawa. Har zuwa yanzu nan zai ta haurawa har zuwa watan 12. Amma aka kai watan 12 zai tsaya. Daga watan 1 kuma sai ya fara sauka.
Na aka haife ni.
Muna magana ne game da batun ambaliya. Ya za ka kwatanta ambaliya a cikin tarihin Loko?
Eh, a tarihin Loko mun taɓa samun ambaliya kamar shekara 60 da ya wuce, shekarar 2012 kuma mun samu ambaliya wanda har ya kai mu wajen can, sannan ya sake dawo. An yi ambaliya ne sau uku a sani na nan.
To ya batun bana, gidanka bakin rafi yake ko a tudu?
Eh, bana masana'anta na yana bakin rafi ne, nan ne masana'anta.
Amma ka taɓa tunanin kwashe kayayyakin ka masu muhimmanci zuwa tudu? Saboda tsoron ambaliya?
Eh, na taɓa. Na taɓa kwashewa.
Ka taɓa kwashe?
Eh.
To wani kira za ka yi wa al'umma da ke zama a bakin rafi game da don kwashe kayan su zuwa tudu?
Eh, ina kiran al'umma gaba ɗaya da kowa ya tattali kayansa saboda ambaliya ba da lokaci. In ya ga dama cikin dare zai zo sai ya tashe ku, ku ta asara. Saboda haka kwashe kaya bakin rafi zuwa tudu shine muhimmanci a wajen duk wanda ke bakin ruwa.
Ana faɗa mana sunanka.
Yunusa Husaini.
Haka a nan garin kake?
Eh, a gari na kenan.
Ka kwashe kimanin shekaru nawa a nan gari?
Na kai shekara 65.
To mai kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Don son sake kallon shirye-shiryen wannan tasha ta U Global, sai a ziyarci TV mu na yanar gizo, wato U Global TV, inda za a kalla zafafan shirye-shirye da videos masu inganci, masu ilmantarwa. Kuma kar a mance a danna subscribe, a yi like, inda za mu turo muku zafafan video masu muhimmanci da zarar mun ɗora. Sunana Usman Muhammad Yelo, mu kasance lafiya.
U Global, celebrating the digital world.